Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. Cututtuka da maganinsu da yarenmu na Hausa ke gabatar da abubuwa ko cututtuka guda 20 waɗanda suke haddasa ciwon mara ga mata. Wato mara wani wuri ne a cikin ciki wanda yake rabuwa. Misali, a ciki baka raba shi gida biyu, daga bakin ciki ka rabu gida biyu, daga bakin nan wurin zuwa ƙasa ana kiransa da mara a Hausa, daga sama kuma ana kiransa da ciki kenan da Hausa. So normally a Turanci suna kiransa da, a asibiti sukan kira nan da pelvis, sannan kuma nan sai su kira da abdomen. So wannan wurare yanzu za mu ɗauki cututtuka kusan guda 20 har ma da guda ɗaya wanda suke kawo cututtuka a mata a wannan wurare, wanda su ne suke tilasta wa mata zuwa asibiti cikin kaso 65 zuwa 70 na mata. Ta yaya ka faɗa haka, Hausa Chemist? Idan muka duba abubuwa ko cututtuka da suke kawo haddasa zuwan mata asibiti, akwai cututtuka kala guda huɗu waɗanda suke sa mata dole su je asibiti, wato cututtuka ciwo na mara kaɗai, bayan rashin haihuwa, wanda za mu yi bayanin su dalla dalla nan gaba da ake maganin sa. So cututtukan sun haɗa da ciwo na mahaifa, wato ciwo da ake samun sa a cikin mahaifa. Wannan ciwo na cikin mahaifa yakan na daga cikin ciwo na farko, sannan sai ciwo da ake samun sa ta hanyoyin fitsari. Wannan guda biyu su kaɗai sukan kawo ciwo kusan kai 65 cikin 100 na cututtukan da suke, abubuwan da suke haddasa mata zuwa asibiti dole su nemi magani ya ciwon mara. Sannan sai abubuwa guda biyu da za mu kara kai a cikin abubuwa guda huɗu wanda suka fi kawowa, yana akwai ciwo na ma'ajiyar kwai, sannan sai cututtuka da ake samu ta hanyar uwar hanji. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abubuwa waɗanda suka fi kawo ciwon mara a mata. Hausa Chemist, magani a gonar yaro. Sannan sai abu na gaba da za mu fara bayani shine za mu shiga cikin tsagwaron lissafi na cututtukan da ake samu, wanda suke abubuwan da suke kawo cututtuka ga mata. Za mu yi bayani akan a taƙaice abubuwa guda 20, sannan za mu yi bayanin dalla dalla, sala sala, ɗaya bayan ɗaya, ta yadda mutum zai maganinsa a cikin gida amma ta hanyar asibiti a wannan faɗakarwa, wato wannan lecture kenan, ta yadda mutum idan ya ciwon ta ya zai gane shi, wani irin magani zai sha, sannan nan gaba ta ya idan ya ga maganin bai ba zai yi contacting namu domin a taimaka masa. Wato wannan abubuwa da za mu bayani shine kowanne za mu faɗi maganinsa da yadda za mu ce, misali za a ce dysmenorrhea, wa ciwo da ake samu wa mata take samu lokacin da jini yake zuwa, ya za ta yi maganinsa, wani magani ya kamata sha kafin lokacin yayi, idan lokacin yayi ya za ta ƙara yawan shan maganin, sannan idan ta gama ta ya za ta daina shan maganin, sannan idan maganin ta sha da yawa me illan maganin. Wannan duk ku kasance da mu a cikin Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. Abubuwan da suke a cututtukan da ake samu a mahaifa waɗanda suke haddasa ciwon mara a mata. Abu na farko, akwai ciwo da ake samunsa a mahaifar kanta, wato kumburin da mahaifa take yi. Mafi yawanci akan samu wannan lokacin da mahaifa aka haifi yaro a satin farko ko watan farko, ana kiransa ko kwana 3 na farko, ana kiransa da endometritis. Wasu matan sukan samu ciwon ya tsanani, wato wannan shine mahaifa. To idan mahaifar bayan an haifi yaro yakan guri yakan kumbura, to idan ya kumbura sai a samu infection, wato a samu wasu ƙwayoyin cuta sosai riƙe wurin su haddasa a kumburi a wurin, wanda zai kawo ciwo ga mata sosai. Wannan wurin sai ya kumbura, idan ya kumbura sai ya kasance akwai ciwo mai tsanani wanda ƙarshe mace za ta riƙa fitar da wani ruwa. Wannan ya daga cikin abin da ke kawo ciwo a mata, a wato ciwon mara. Abu na gaba sai jinin al'ada. Jinin al'ada daga cikin abubuwan da yake kawowa, wato akwai lokacin da mace in ta kusa jini sati kwana 2, 3, 4 na farko kafin ta fara jinin ya zo, wannan kiransa da mitral ko mittelschmerz, wato wani abu ne ke faruwa, ciwo na mara wanda ke faruwa a tsakiyar lokaci ko watan da mace za ta yi al'ada, kwana 2, 3 kafin lokacin, kafin jini ya fara zuba. To wannan shi ma ciwo ne da mata wasu sukan yi a kowane wata. Akan samu sa a mata kusan kashi 90 cikin mata ko 85 sukan yi irin wannan ciwo. Abu na gaba shine ciwon jiji, wato ciwon da ake samun sa a cikin mahaifa, zai fito a wajen mahaifa ko ta tsakiyar mahaifa ko can cikin mahaifa. Wannan ciwo kan sa ciwo mai tsanani a jikin mace da tare da zubar jini mai yawa a jikin mace. Wannan ana kiransa da fibroid ko leiomyoma, shine ciwon jeji wanda baya da illa sosai. Sannan sai ciwon jeji mai illan gaske wanda yake kai mace ta iya rasa ranta a cikin ƙanƙanin lokaci, shi ake kiransa ciwon jeji, wato cancers kenan. Sai abu na gaba sai ciwon tsoka, wato a cikin matsala a jikin tsokar mahaifa wanda ake kiransa da adenomyosis. Yana daga cikin abubuwa da suka fi kawo ciwon mara a mata. Mafi yawancin cututtukan da suke samun mahaifa sukan samu ciwon mara ne wanda zai faru ta tsakiyar mara ciwon yake, ba a gefe yake zuwa ba, yawanci ciwon mahaifa kenan. Abu na gaba sai wato abin da suke kira ciwon sanyi, wanda za mu bayani su dalla da za a yi maganin sa da yadda ake gane shi. Wannan ciwo daga cikin abubuwan da suke kawo ciwon mara a mata, wanda yake daga mace za ta riƙa zubar da wani ruwa wanda ya sa ciwon mara ya yi tsanani, wanda shi ma yakan faru mafi akasari a tsakiyar mara. Hausa Chemist, magani a gonar yaro. Abu na gaba shine cututtuka da ake samun su, wato cututtukan ma'ajiyar kwai. Wannan ma'ajiyar kwai wani wuri ne da Allah Subhanahu ta'ala ya halitta a jikin mace inda kwayaye suke haɗuwa sa a tara su. Wannan wuri shi ya kiransa da ovaries ko ovary da Turanci. Wani wuri da Allah ke halitta a jikin mace tun tana cikin cikin mahaifiyarta, tun tana cikin wata na uku, na biyu, na huɗu, a lokacin ake gama halittar wannan wuri. A farkon lokacin mace tana cikin ciki akwai kwayaye kusan guda 400,000, amma zuwa lokacin da ta zo duniya har zuwa lokacin da ta balaga kwayayen suna raguwa, suna raguwa, su dawo ba su fi 4,000 ba. A cikin duk watan duniya kwayaye 10, duk a cikin kowane irin wata na duniya kwayaye 10 zuwa kwayaye 5 sukan harhaɗu, sai ya zama da cewa sun zo, wato sun taso da kwayaye 10 zuwa kwayaye 15 sukan taso, sai su taho daga cikin ovaries nan. Wato cikin ovaries kwayaye guda 10 ko kwayaye 5 za su girma. Daga nan a cikin su gaba ɗaya guda 10 zuwa 15 ɗaya ne zai fito. Idan ɗaya ya fito, to shi ne zai je sai ya girma, wanda zai bada dama, wato a cikin nan gurin, wanda shi zai bada damar a samu yaro. Ko kuma misali idan ya zo nan gurin ya fito ta nan gurin, to sai wannan kwai idan ya haɗu da kwai na namiji wanda zai fito cikin gaban mace ya yi cikin mahaifa, idan wannan kwayaye guda biyu sun haɗu, sannan sai su dawo cikin mahaifa, su haɗu, sai su bada yaro. To wannan shine zai fara girma, sai ya riƙa tafiya daga nan gurin, wato daga nan da ya fara da kwayayen biyu suka haɗu, sai ya fara kwayaye guda, sai ya rabu gida biyu, gida uku, gida huɗu, gida shida, gida 16, haka har sai ya zo ya haɗu ya dasu a cikin mahaifa, wanda da ƙarshe zama yaro. To idan kwai na mace ya fito a nan wurin, wanda ya riga kwan namiji zuwa, sai ɗa ya kama da mahaifiya ko dangin mahaifiya. Amma idan kwan namiji ya riga zuwa wannan wuri, wato kwan namiji ne ya zo yake jiran kwan mace a nan wurin, to sai ɗa ya kama da dangin mahaifi ko kuma mahaifinsa. Wannan yana daga cikin wata hikima ta Allah Subhanahu wataala. Abu na gaba shine wannan sandan ko ɗan reshen nan da yake riƙe da wannan ma'ajiyar kwai, idan ya juya, wato ya juya haka, ya juya ta baya, to wannan abin juya da zai sai ba da abin da ake kiransa da torsion. Wannan abu yakan kawo matsanancin ciwon mara ta kwiɓi ta gefen dama ko hagu, ya danganta da wurin da abin ya faru. Wannan daga cikin abubuwan da suke kawo ciwon mara. Abu na gaba sai matsala na wani sinadarai da ake samun su daga cikin ƙwaƙwalwa. Wato a cikin ƙwaƙwalwa Allah Subhanahu ta'ala ya halicci mace, to kuma cikin kwakwalwanta sai ya bada wani hormones, wasu abu da suke sinadarai da suke biyowa cikin ƙwaƙwalwa. Wannan sinadarai idan sun taho sukan zo ƙasa ne. Idan sun taho sai su taho daga cikin abin wurin da ake kira da hypothalamus, sai su taho cikin wannan wuri, sai su riƙa su suke taimakawa ƙwayaye su girma har ya zama an samu kwai guda ɗaya ya girma ya fita ya yi gonan, an haɗu an ba da yaro ya zo ya haɗa cikin mahaifa. To idan wannan abu suka yi yawa, sai zama na ƙwayayen sun zo an yi yawa da su, kowanne da yawa sun girma, sai wurin ya tafi ya cika da ruwa, wanda kiransa da polycystic ovarian syndrome, wanda ƙarshe ya kawo cututtuka na siga da matsala ta siga da kuma matsala na gashi ya taru a jikin mace da kuma matsala na haihuwa a jikin mace, wanda za mu yi bayan su dalla dalla da yadda ake maganin sa. Hausa Chemist, magani a gonar yaro. Abu na gaba shine cututtuka na hanyoyin fitsari, wato hanyoyin mafitsara. Mafitsara ta kasu gida huɗu ko gida biyar a jikin mace, wanda akwai ko abu na farko shine koda, wannan wurin kenan. Sai abu na biyu shine hanyar mahaɗa da take haɗa koda zuwa mafitsara, wato nan wurin kenan. Wannan wuri shine wuri na biyu. Sai guri na uku shine mafitsarar kanta. Sai wuri na huɗu shine hanya take haɗa mafitsara da kuma waje inda fitsari zai fita. Hausa Chemist. Wannan wurare guda huɗu suna daga cikin wuraren da suke kawo ciwo na mara wa mace a mace.
Abu na farko, misali farko, idan jini ya taho daga cikin jiki, ya fitsari yake yaɗuwa? Idan jini ya shigo cikin koda, to wannan jini sai ya zo cikin koda, ya shigo ciki, sai a tace shi. Idan aka tace, abin da yake da kyau sai ya koma wa cikin jini, sai a bai da cikin jiki a aiki da abin da ba shi da kyau kuma sai ya biyo cikin nan, sai ya a tara shi a nan wurin. To abin da za a tara aka yi shigo cikin nan gurin, ya shigo cikin nan gurin ya tara nan, duk abin da ya tara nan gurin shi ake kiransa da fitsari. To wannan abu sai ya biyo wannan hanya, ya biyo ta, sannan sai ya zo cikin mafitsara, daga nan sai ya fito cikin hanyar nan, sai kuma ya fito a matsayin fitsari, wato abubuwan da ba su da amfani a jikin mutum. Wannan abubuwa duk lokacin da aka samu matsala a nan gurin, nan gurin ya kumbura na koda, nan gurin ya kumbura, sai a kira sa da pyelonephritis. Wannan yakan kawo ciwo na kuiɓi tare da zazzaɓi. Sannan sai idan wannan hanyar daga bakin nan wurin zuwa ƙasan nan wurin ya kumbura, shi ma sai kira sa da urethritis, shi ma yakan kawo ciwo na kuiɓi a mace. Sannan sai idan wannan mafitsara ta kumbura, ita ma akan kiransa da cystitis, yakan kawo ciwo na mata ko kuma ciwo na kuiɓi ga mata. Sai urethritis, shi ma yakan kawo ciwo na mata, wato idan wannan hanya da take tsakanin mafitsara da kuma ƙasa ya kumbura, wato daga nan gurin zuwa na ya kira da urethra, idan ya kumbura shi ma yakan kawo wannan ciwo. Sannan sai abu na gaba wanda ya fi kawo ciwo shine idan aka samu dutse a cikin nan, akan kiransa da renal stone, ko a samu nan gurin sai a kiransa da renal pelvic stone. Wannan yakan kawo ciwo matsanaci a kuiɓi na mace. Sannan sai idan aka samu dutse ya taho ya doɗe wannan hanya, wato ya makale a shi, bai gaba bai ba, to ƙoƙarin da wannan hanya daga nan gurin za ta riƙa ƙoƙari ta tura wannan dutse domin ya fita, wato hanya za ta riƙa ƙoƙari dutse a cikin nan gurin ya doɗe nan gurin, wato dutse ya doɗe nan, to doɗe da dutse zai wa nan gurin haka, dutse ya dutse nan gurin, a cikin nan gurin ya dutse wannan hanyar. To sannan sai wannan daga sama sai da ƙoƙarin a turo shi domin a fitar da shi. To ƙoƙarin da ake yi a nan gurin sai ya kawo ciwo, ciwon sai kulle mutum. Daga nan kuma ciwon idan gurin ya daina ƙoƙarin, sai ciwon sai ya ragu, da ya koma sai ciwon ya kulle mutum. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo ciwon mara a mata. Hausa Chemist TV. Sannan sai idan aka samu dutse a cikin mafitsara, shi ma yan kawo ciwo tare da fitsari tare da jini a cikin fitsarin. Mafi yawanci dutse, idan aka samu dutse yakan kawo jini a cikin fitsari. Hausa Chemist TV. Wato kenan akan gane idan akwai dutse yawanci saboda yakan zo da fitsari, a cikin fitsari za a yi gwaji sai a ga akwai jini a cikinsa, ko kuma fitsarin ya kasance da jini, ko fitsarin jinin sai an yi gwaji sannan za a gan shi, wato da ido ba a ganin sa, wanda suke kiransa da microscopic hematuria. Hausa Chemist TV. Wato fitsari ko jini da ba a ganin sa ta hanyar ido sai dai ta hanyar na'ura. Hausa Chemist. Abu na gaba wanda ke kawo ciwo a mara ga mace shine abin da ake kiransa da cututtuka, abin da ake kiransa da cututtuka na uwar hanji. Wato cututtuka ne da ake samun sa a uwar hanji wanda sukan kawo ciwon mara a jikin mace. Waɗannan cututtuka ne waɗannan shine abu na farko shine ciwo da ake samun sa a ɓangaren dama. Bari mu raba ciki gida huɗu. Bayan mun raba shi gida biyu a ƙasan mara ɗin, za mu ɗauki ɓangare guda biyu na ƙasa, su ne wanda suke zuwa a ƙasan mara. Abin da yake a nan wannan makara, wato wani ƙari da ake samu a jikin uwar hanji babba. Wannan makara ana kiranta da appendix da turanci. Idan wani ƙwayoyi, misali mutum ya ci gwaiba da yawa ko wasu abubuwa ko duwatsu sun taru a cikin nan gurin, sun cike wannan hanyar, sai ta kumbura. Idan ta kumbura sai ba da ciwo a mara. Ciwon yakan fara ta wajen cibiya, sai ya yiwu ƙasa zuwa kwiɓi na dama, wanda ake kiransa da appendicitis. Sannan sai idan ɓangare na nan gurin, misali cikin hanji wani guri ya ɗan ɓulla, wato wani ɓulla da hanji zai ta gefe, sai wurin ya doɗe, shi ma ya kumbura, sai ya riƙa ciwo. Wannan wuri shi kuma ake kiransa da diverticulitis. To shi ma yakan kawo ciwo, amma shi kuma akasin ciwon appendix, sai ya kasance ɓangaren hagun na mace. Hausa Chemist TV. Abu na gaba sai idan ya kasance misali an samu uwar hanji ta fita ta gefe. Idan uwar hanji ta fita ta gefe, wato aka samu abin da suke da hernia, wannan ya fita, misali wannan hanji ya biyo ta waje sai ya fito ta gefe haka, ko kuma misali hanji ya haɗu ta ganin gurin sai ya fita, to wannan yakan kawo ciwo shi ma. Sannan sai abu na gaba shine da aka samu abin da suke kira da inflammatory bowel syndrome. Wani ciwo ne da ake samu ta hanyar idan damuwa ta yi wa mace yawa, yawan damuwa, tunani, sai ya kasance cikin ta ko ina yana ciwo, ta gefe, ta sama, ta ko ina, ta gefen dama, hagu, ta sama, ko ta gefen hagun na dama, ko ta gefen dama.
Ko ta gefen hagu, ko ta ƙasa gefen dama, ko ta ƙasa gefen hagu. To waɗannan wurare sai suka ciwo. Amma me yake kawo ciwon ya ragu? Idan ta shiga ta yi bayan gari, da ta yi bayan gari, ta fita da bayan gari, sai ciwon ya ragu. Wannan ana kiransa inflammatory bowel syndrome. Abu na gaba sai inflammatory bowel disease. Wasu cututtuka ne guda biyu wanda mafi yawanci akan samu wata ta nan ɓangaren, abin da suke kira da Crohn disease. Akan yawan same shi ta nan ɓangaren, kamar ɓangaren appendix nan. To za mu yi bayani yadda ake bambance su. Sai kuma ulcerative colitis, shi kuma yakan kama hanji ne kusan baki ɗaya, ta yadda hanji zai riƙa, mutum zai riƙa yawan gudawa da gudawa kuma da jini a ciki. Wannan suna daga cikin abubuwan da suke kawo ciwon mara a mace. Hausa Chemist TV. Abu na gaba da ke kawo ciwon mara a mace shine ciwo na baya. Ciwo na baya da akan samu sa a mace yakan kawo ciwo kamar misali a ce an danne jijiya a jikin mace. Jijiya take kawo saƙonni ta kula da abubuwa, misali mahaifa da ma'ajiyar kwai da kuma gaban mace da samar sha'awa da irin waɗannan abubuwa. To jijiya idan aka danne ta a nan gurin ta tsakiyar baya ta ƙasa, to sai kasance ya bada ciwo wanda zai tafi tsakanin kafafun mace, cinyoyinta, da kuma tsakanin ƙasan maran ta tsakiya. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo ciwo. Idan aka samu ƙashi kuma ya fita da nan gurin ta gefe ko ta baya, mafi yawanci ta baya ko ta gefe ta baya, to wannan yakan bada ciwo, shi ma ana kiransa discitis. Sannan sai idan aka samu herniation, wato kashin ya fita, shi ma akan samu wannan ciwo. Sannan sai idan kashin ya karye ya danne wata jijiya, shi ma yakan bayar da irin ciwon baya. Sannan sai matsaloli da ake samun ciwon jeji, su ma sukan bayar da ciwon baya. Sannan sai matsala ta gaba, wato idan aka samu mace ta samu tarin fuka, wato tarin TB. To tarin ciwon fuka kan kawo wani sinadari a cikin jikin mutum wanda zai taho cikin baya, sai ya tattara a nan wuri. Idan ta rasu, wannan abin da ya bayar sai danne jijiya. Wannan abu shi ma daga huhu idan ya taho sai ya zo cikin nan gurin, sai ya bayar da ciwon baya. Wannan daga cikin abubuwan da suke kawo ciwon baya. Hausa Chemist TV. So waɗannan su ne abubuwa guda 21 waɗanda suke kawo ciwon baya a mace, wato ciwon mara a mace, wanda suka hada da cututtuka da dama wanda muka kawo su a taƙaice, wanda za mu yi bayanin su a shigar mu, wato lecture nan gaba. Za mu ɗauki kowane ɓangare mai bayanin sa dalla dalla. A bibiye mu a Hausa Chemist TV domin samun ƙarin bayani. Sai a yi subscribe da channel ɗinmu na Hausa Chemist TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah.